To can sun ka ba bari haka nan yayi ko. Akwai tambihi game da ababen da ka faruwa haliya ta yanzu. A ranar to da muka yi karatun ga na waɗa nikahin fi idati nikahin, waɗa nikahin fi idati shifati nikahin, waɗa nikahin fi istibra'in min zinan. To kaga yau kusan nan wannan abin ya yawa ƙwarai ana ta faruwa. Waɗa nikahin fi istibra'in min zinan, taki na aure cikin istibra'i na zina. Mutum zai bi yarinya a bashi ita aure, kuma shaidan shiga tsakanin su kai ga takin yarinyar nan. Kaga ko da aka ɗaura aure kila ma akwai ciki, kuma ko babu ciki, kaga ya waɗa wani kahin fi istibra'in na zina, tana cikin istibra'i na zina. Kaga an yi taki cikin idda cikin istibra'i na zina, kuma waɗa wani kahin. Mun san tabi'u tahrimi gare shi, kuma mun karanta karatu mu da ranar ta kenan. Yan kadiba ita an matsala ta uku. Da hakan ga wannan matsala a kiyaye da ita, tana da nauyi kware kware da gaske. Abubuwa na wanda suna ta yawan faruwa yanzu. To kuma ita shari'a babu ruwanta da cewa jahili na ko kuma bai sani ba. Duk wanda ya zina ya san zina yi, duk mai zina ya san zina haramta, babu wanda ke cewa da san zina haramta. Don haka ba mu ganta cewa ya jahilci wannan abin, illa dai kawai akwai sakaci na uwaye da suka ba shi yarinya ya kaɗe ta da ita da sunan soyayya, amma ba soyayya ce, wannan ƙiyayya ce. Sai a ce ai masoya ce ta, a maƙiya ce ta. Wallahi duk wanda ya kaɗe ta da yarinya yayin ne shi take ta take na zina, wallahi ba masoyin na ba, wannan maƙiyin na, ita ma maƙiya ce ta, babu soyayya tsakanin su. Al-ahillau ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaquna. Soyayya ce wadda an kawai da ba saboda Allah ba. Wa'annan za su zama ƙiyatun duniya. Ta ga dai yanzu Allah misali ita uwa ta yi sake ko kuma uban yarinya ya yi sake, ba dama saurayi ko wanda ba saurayi ba shi kaɗai su da ɗaya ce da sunan aure har shi kai ga takinta. Ina magana soyayya take nan ga wannan ita zama ƙiyayya. In an ka samu ciki, uwa ba ta murna da cikin nan, uba bai murna cikin nan, ƴan uwa ne ba su murna cikin nan, shi bai murna, ita ne ba ta murna. Kowa na cikin damuwa, kowa na cikin bakin ciki. Don hakan ga ya kamata uwaye masu ɗiya mata su kiyaye da ɗiyansu mata. Shi wani miji bai abin kunya, wace ka abin kunya da ita ka ciki, in ta ɗauki ciki ta abin kunya, shi ya ka ta shi gaba, kuma in ya zo gaba ba shi za a yi, ko an ji yawa wasu ciki ba shi za a yi. Kaga ita shi kenan an riga an ɓata mata rayuwa, an ɓata mata lokaci. Kai kana nufin wai ɗiyarka ta sunta haka yi, ko kuma watan ka ta rasa miji, to wallahi gara yarinya ta rasa miji ta cikin shege. Don hakan ga wannan kusan a bahagon tunani na, sannan kuma rashin yarda da Allah na, rashin gaskantar da Allah na. Ya za ka bi umarni na Allah kuma ka samu matsala? Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Duk wanda ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita. Don haka ga in ka kulle ɗaya ka hana mata, kace duk wanda suka ce to zan baka ita aure amma babu hira. In ka da na baka ita aure amma babu hira, sannan babu waya, ko bugun waya ka hana, saboda ko ga waya ana wannan nuna batsa. Sanda shi ka magana da ita, in magana ta da kasance ta shahi jima'i, babu halacci shi wannan magana da ita. Sannan kuma a can kalami hajji daɗi magana ta ba ɗan ma'arme ba shi babu halacci. Sai an ɗan ma'arme sannan jin daɗin magana ta kaiwa, sannan takin ta kaiwa, sannan kuma talazuri da ta kaiwa. Inda dai kasance ba a ɗan ma'arme ba, iyaka kawai ka nema an ce an baka wannan alkawali na an kai, ka nema ito an yi alkawalin ratsar mai arme da kai za a yi bakin ta kenan. To amma a kiyaye da wannan. Amma sakin yara hakan ga abar abu shi koma kamar dabbanci, kamar daba da dabba, a ɗauki ɗaki a ba saurayi da sauraya, ko a ɗauki ɗaki a ba ma'aurata ba ɗan arme ba, su kaɗaita ba a san abin da ka faru tsakanin su ba. Ina wannan sakaci ya kai, wannan sakaci ya kai sakaci fa. Sannan kuma ya gari musulmi na, sannan kuma ƴaƴan musulmi na, sannan kuma uwaye musulmi na, shiya ta musulmi ta, akwai malamai, akwai dattijai cikin shiya, amma kuma ana kallo irin wannan aika aika shi na faruwa. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Haka Allah ce, la taqrabu zina, kada ku kusanci zina, innahu kana fahishatan, zina alfasha ce, sannan wa maqtan, Allah na kin zina, wa sa'a sabila, sannan kuma wannan ya samu zina.
To Allah ya ambace ta fahishatan, sannan ga maqatul lahi, sannan kuma ga ta mugunya hanya. Amma ta da haka ga kana iya gama diyarka da wani su zauna daga shi sai ita suna aure, sai a ce ai masoya ta, a makiya da ta. Wannan ƙiyayya ce, kuma kai kanka ka ƙi wannan yarinya. Sannan har in son ta haka ka so Allah ya hida son ta, son Allah ya hida kowa. Duk wanda ya kasance mai imani da Allah, to shi so Allah ya hida son kowa. Don hakan ga in kana son ta, ai Allah baka ita, baka son ta irin son da Allah kai mata. Amma Allah kuma ya hadda ya iyakance iyakoki, ya ce ga iyakoki nan, kada ai kaza, kada ai kaza, kada ai kaza, kada ai kaza. To kuma an take wannan iyakokin da sunan su ga diyarka, ina so yake? Ka gabatar da son Allah akan son diyarka. Sannan ku diba irin abubuwan da ka faruwa na alfasha yanzu, da irin abubuwan da ka faruwa na kunya a haliya ta yanzu. Ka isko yaro da yarinya tsaye cikin koda suna magana, ko da kan ka sa ce musu wai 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 abin masoya na, soyayya ta suka yi. Eh, wai sai a ce a wasu ai soyayya ta suka yi. Kwacce hakan ga ya kafirta, kwacce a bar su soyayya ta suka ya kafirta. Dan nan ga abin da suka nuhi nan ga ya halatta da abin da Allah ya haramta. Ina magana soyayya ga abin da Allah ya haramta? Abin da manzo Allah ce ba'idu baina anfasil jali wan nisa'i, ku nisan ta tsakanin shedan maza da shedan mata, ka a gane su guda. Sannan manzo Allah shi cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, kai imani da Allah da ran al'umma, kashe ka ɗaya da wata mata daga shi sai ita, ne ta zu muharramin, in ba zu muharrama ta ba, ko tana tare da muharraminta. Shi na bayanin mun kai bayan ranar ta muka ce in har ya kasance ina son yarinya jinkira, to a kawo ta a gama shi da ta tsohuwa su zauna tare, tunda abubuwa sun lalace. Duk magana za a yi magana aure ta, don haka ba magana ba ƙasa balle ai balle ta shaje kunya tsufa. Eh, ba magana ce aka magana ba ba akan aure na wacce na zo ina son ki aure, ni ma ina son ka, kila ma kaka za a nan zaune ta ce to ni ma da ni ciki, ko kuma ni an gama ni ba a bayan na goro. Ta ce kenan an yi abu cikin girma, an wace cikin girma, an yi abu cikin shari'a, an wace cikin shari'a. Amma yau shi na za ka sakin tsiyarka, wai ka hito ka buge riga ka hito wata wai musulunta na to inda take mai biyarta na aure makiyinta ne, kuma kai makiyinka na wallahi. Dan wallahi duk da ciki dan nan kana gane makiyinka na, don kowa sai ya koka. Don hakan gado Allah jama'a masu ɗiya mata su kiyaye, ba mu magana akan masu ɗiya maza, saboda su masu ɗiya maza ba kusan su da yaro bai tashi inda zai na ko. Amma kuma ko da haka nan kana ce to wani ka bi wancan aure ka hukuma hira, kaka zo hira, don Allah haka zo hira. Eh, dai baka hakan ga shi ma yan ciki ƙarshen da kai kan sai ka bakin ciki. Da duk an ka zo an ka ce an kai ta ai kwana, an kai ta wata guda sai ga ciki, ko wata biyu sai ga ciki. Abubuwan da ka faruwa kenan yanzu, a kai yarinya wata guda ko wata biyu a ce ta haihu. Wani shekaran da an ce billahi lazi shi da mata tana ciki, ko ka sai ji kukan jariri sai zane rungume hannu duk wata uku da kwanaki ba. Eh, to adiba cikin birnin Sokoto aka wannan ta'asa, aka wannan aika aika aiki. Sannan kuma uwaye suna kallo, iyalai suna kallo, ƴan uwa suna kallo, makwabta suna kallo, malamai suna kallo. To wajibin mu na mu ɗauki haƙƙin da bisa gare mu. Barin namiji da mace suka ɗaya ta haram na, muddin babu ɗan an tsakanin su. Don hakan ga a kiyaye da wannan.
Ana cikin gurɓataccen tunani sosai, don abinda mafi yawancin mutane ma ka cewa yanzu ai in an ka ba a bashi dama yana ɗan magana da ita ba, ganin aka yi bai son ta, ƙiyayya za ta shiga tsakani, sai a ce bai kula ta. Kuma tunanin ya tafi haka waɗanda ba a san, don haka wai zamani na sai a fifitar da yanayin zamani akan shari'a.
To kaga kamar wanda aka cewa wai abinda aka cewa wai in bai zuwa hira kamar bai son tana, kuma ƙiyayya na iya haddasuwa tsakanin su. Shin kahin shi santa ba gwada mai ita an kai ba? Ai ya ga fuskarta, ya ga hannuwanta, ko ya ce ina son ki, ta ce ina son ka. Ai shikenan, ba magana ko babu soyayya ciki, sai a bi shari'a. Saboda me? In muka ce mu bibi, in muka ce mu aiki da zamani ya canza, ko zamani ya canza, shari'a ba ta canza. Shari'a ta nan tana nawa take. Zamani shi na canza, amma shari'a ba ta canza. Da shari'a na canzawa da sai an saukar da Qur'ani sabo. Amma saboda babu Qur'ani ya riga ya cika, Allah ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Bakin nan shikenan, addini ya riga ya cika, babu sauran ƙari ga addini, babu sauran rage ga addini. Addini ya riga cika, don hakan ga ba magana canjin shari'a.
Zamani shi ta canje canje ne, amma shari'a ta nan ba za su canza ba. Kadin aqadal ijma'u ala anna ahiral ummati mukallafun bima kullifa bihi awwaluha. Ijma'in maluma ya kullu akan cewa al'umma ta ƙarshe an kallafa musu abin da aka kallafa mu al'umma ta magabata. Wayan do ala zalika, abin da ke gode akan wannan, qauluhu alaihi salatu wassalamu, zance manzo Allah shine cewa al halalu ma jara ala lisani ila yawmil qiyamati wal haramu ma jara ala lisani ila yawmil qiyamati. Don haka ijma'in maluma riga ya kullu akan cewa al'umma na ƙarshe an kallafa musu abin da aka kallafa musu sahabbai ridwanullahi alaihim tabi'ai. Duk abin da ya wajaba ga sahabbai tabi'ai ya wajaba ga dai, babu canji. Alhamdulillah. An dawo. To ga dai sauran rubutu ya hito, amma za a aje rabo ne sai ranar ta gudun ka'aba wasu kila zan ba su hito da shi ba. Allah ya saka da alheri. Ayi salati, sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Mallam Ibrahim. Eh? Akwai Mallam Ibrahim ya aiko ɗalibi ne an yi mai rasuwa. Allah ya gafarta. Malam Falalu. Akwai kuma Malam Falalu mahaifi ne bai da lahiya, shi na asibiti, Allah ya ba shi lahiya. Akwai Malam Shehu Shuni ya ce bai samu hitowa, malamin sa ya rasu, Allah ya gafarta mishi. Akwai kuma Malam Sha da Baƙo wanda ya rasu, Allah ya gafarta mishi. Sannan kuma akwai abokin karatunmu a Malam Cika gidan Kanawa bai da lahiya, Allah ya ƙara bashi lahiya. Allah ya bashi lahiya. Sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Ya sami du'a, ya qadal hajat, ya mujib da'awati, Allah ya gyara mana halayen mu. Allah muna roƙon ka shirya, Allah ka shirye shi mu. Allah dukkanin abin da ka zama alheri gare mu duniya da lahira ka ba mu ikon aikatawa. Dukkanin abin da bai zama alheri gare mu duniya da lahira ka ba mu ikon nisanta ta yi. Allah ka kare mu daga sharrin duniya da lahira ya rabbal alamin. Allah ka yi mana kariya daga sharrin shaitan. Kada ka ba mu da shi shi batar da mu ya rabbal alamin. Ka yi mana kariya daga bata kowane iri. Allah ka ba mu cikin shirya ka ganin tabarkin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ka taimaki addinin musulunci, ka taimaki masu taimaka ma addinin musulunci. Allah kai kariya ga dukkanin jagororin mu na musulunci ya rabbal alamin. Allah muna roƙonka, Allah ka biya bukatocin mu, Allah ka sa mana arzukan mu, Allah ka manta mana arzukan mu. Allah sun ka tsara mana nauyin addu'a maza da mata, Allah ka biya bukatocin mu, ka biya nasu, ka biya dukkan jama'a musulmi. Allah marasa lahiya na musulmi gida da asibiti manya da ƙanana, Allah ka ba su lahiya. Allah ka ba mu lahiya, ka ba mu zama lahiya. Allah matattu mu Allah ya gafarta musu bi haqqi asma'ikal husna wa sifatikal ula. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Walhamdulillahi rabbil alamin.